Matsala ce. Muna ganewa. Sa'annan kwakwalwar yaro a wannan lokacin a harshensa yana fara magana, yana fara magana, wanda koyon magana a wannan marhala a koya masa abu mai kyau, ba mummuna ba. Ko makaranta ne, a kai sa makaranta mai kyau. Cikin abin da muke yanzu, ƴaƴanmu muna kai su makaranta ne, muna la'akari da turanci. Turanci ne fi damun ko mu kai yara makaranta saboda turanci. They speak very good English, they are perfect in speaking English. Just take them, notwithstanding ko kansu askewa ake yi, ko matan uniform zuwa nan ne. Wallahi na je wani gida a Lagos, sai da na yi kukan da hankali na zai fita. Yarinya ne tana JS ta da tana cewa masu ga na zo kaman gawo ne, tana cewa iyaye, kada Allah, waye Allah, babu Allah. Wallahi a JS irin makarantar da muke kai yaran mu kenan, turawa ne masu karantarwa ba. A je ki zo ki dawo, ke musulunci bai dame ki ba, addinin Allah bai dame ki ba, ki raising yara a wannan level din ba shi ne ya dame ki ba. Shi yasa in muka ɗebi yara muka kai islamiyya, mu sa ƴaƴanmu su wulaƙanta malamai, mu je mu gaya musu zage malamai, mu ɗebe su da mai da yaji, mu ƙi biyan 200 a school fees dan mu rena. Kana biyan 100,000 a boko, 200, ka zo ka ce malam wani ya dame mu saboda malam wani almajiri ne. Ba ga sanar mana gani ba. Idan za ki je gari wani lecture, sai a ce malama ne, eh, ba za saboda kin san malaman ba ta san me take yi ba. Ko ba ka ba ne? Haka ne ke yi. Duk abu idan na addini ne, za ki ɗauko Gwanja, Gwanja ya buga ganga, su je duk a ba su millions, ana ta yi, ana ta shafawali shafa shafawali shafa, ana ta bugawa. Eh, haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Oh.
Wallahi.
Yaro yana buƙata a nuna masa soyayya. Ya ce misali ba shi sweet. Shi yaro, in kana goyon yaro, muna ga kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya taro Hassan da Husaini, baya pecking din wannan yaro ya bar wannan. In kana da yara ƙanana duka ake so, in kana pecking ne, ka pecking ɗinsu gaba ɗaya. Kullum na faɗa abin da ya sa mu ba mu iya ba. Iyayenmu maza, ku ji malam, ku taimake mu. In kun je masallaci, iyaye maza idan za su riga dawowa daga sallan asuba, suna ba wa mata musabaha haka, suna ba wa yaransu mata da maza musabaha, za su saba da iyayensu. They'll be very close to the parents. Za su je a fara ba da musabaha, a ta ba da musabaha, ana sai kiga suna son iyayensu. Sun shi yaro ya fi son abu practical. Za a bashi sweet, ba kaman kawai mijin malama ya kalle ta ya ce, "Wallahi habibi na, ina ƙaunar ki," sai ta juna daɗi. Yaro fa bai sauna habibi ba, ruwan shi. Ba shi sweet kawai, sha hannu, yi mishi zaki. Wannan shine kawai, that's the life of a child. Mun gane wannan. Sa'annan akwai marhaloli guda uku wanda ake so a ɗora yaro a kai daga shekara 1 zuwa 7. Akwai ciyar da ruhin yaro, ciyar da gangan jikin yaro, ciyar da hankalinsa. A wannan lokacin ruhin yaro yana buƙatan karatun Alkur'ani, kalmar shahada, bismillah lokacin cin abinci, bismillah lokacin sa takalmi, bismillah lokacin komi a koya masa. Bai ce bismillah bai faɗa, zai sa uniform, bismillah, komi a koya masa har ya saba bismillah. Kina bismillah ba zuciya ba, kina faɗa yana ji. Alhamdulillah, bayan ya gama cin abinci, kin ba shi nono ya sha, bai iya magana, alhamdulillah, alhamdulillah, yana kallon ki, sai ki je yana wani annashuwa da farin ciki. Bayan gama komai, addu'an sa kaya, kina sa masa kaya, kina addu'a ko da jariri ne, addu'an bayan gida in zaki sa shi a bo, addu'an tashi daga bacci, sallama yayin shiga gida, kina riƙe da yaro a hannu, ki riƙa sallama yana ji, tarbiyyar kenan. Sannan idan ya fara wayo daga shekara 2, a riƙa bashi labarai irin kissan annabawa, sahabbai da mutanen ƙwarai, a riƙa bashi wannan kisoshin. Ba duk sunan da zaki sa wa ɗanki ko ƴarki, ki nema tarihin sunan, nema tarihin sunan, kada ya zama bambara kwai. Ki nemo, ki haɗa yaro da cartoon. Ba gashi ɗan cartoon ya kai mu ya baro ba, ba gashi ya kai mu ya baro ba. A cikin cartoon yanzu ana koya wa yara lalata, kuma cartoon ne, saboda tsabaragen ba ma son taimakawa al'umma. Muna gani wannan. Saura minti nawa? 10. Sannan akwai gangan jiki. Ana gina gangan jiki yaro ne ta hanyar bashi abinci masu lafiya, masu amfani, ake gina masa gangan jiki. Ba fa idan yaro ya zo a tura mishi tuwo ya ci 247, ciki daban. Don ina zaune ne da na gwada muku ciki can kamar zai aihu, yana tura mama ban koshi ba. To ba shi ba a hana yaro rap rap, ciki ya ƙara haka, sai ki ga sai kashi nan fur can kuma fi, sai ki ga yaro shi ba lafiyayye ba, shi ba aljanu ba, shi dai gashi nan yaro wani barkata barkata. Sannan sai Imam Al-Ghazali ya ce kar a shayar, kar mutum ya shayar da nono, ko da ana ba shi nono a shayar da ma wata mata, kar a bayar da mai cin haram, kar a bayar da wanda ba ta da tarbiyya. Sannan daga cikin abin da yake gina gangan jikin yaro akwai yi masa wanka akan lokaci. Yo, ni kullum abin da ke faɗa shi ne, idan muna da yara, dan Allah mu koya wa yara. In kuna lura ko a nan ne mu ne a Najeriya, zaki ga yaro da Qur'ani a yage da miya, A ɗauka sa masa. Su ko wa'annan Larabawan, in Qur'ani sai sun yi kissing ɗin Qur'anin ma su ji wani abu a ransu tukunna kafin su koma su ajiye Qur'ani. Yaran mu za su fito wurin makanin ki ga yaro a masallaci, shi yasa sahun baya daidaita har gobe. Ɗanki ki nema masa rigar masallaci, idan ya zo zai je masallaci ya saba ɗan turaren ki na nan. Mama, an kira sallah, wanki masa alwala, shafa masa mai, sa masa kayan masallaci. Yana zuwa ya san wannan rigar masallaci ne, ya mutunta rigar masallaci. Sai ki ga yaron ki kowa na son shi a masallaci saboda yana tsafta. Yaro ya zo masallaci da warin fitsari, ayi magana baban shi na huhura hanci, wai shi nan uba. Wanda haka ake uban, haka ake uban. Ka zo masallaci kai ma kanan uban ma kazami, yara kazamai. Cewa aka yi masallaci wurin bautan Allah, wurin kazanta ne? Tom, sannan lokaci fa yayi. To, bari barku a nan. Ana kuma hankali gina a tarbiyyar da hankali yaro zai dinga riskan abubuwa daban-daban. Cikin yadda ake wa yaro wannan kwanciyar da ake sa yaro a matras kullum kullum matsala ce. Kar yaro yana so ya sha nono, misali kina shayar da yaro, kawo shi pat pat pat, miƙa man shi pat pat. Ba yi wa yaro haka, yaro ki zai zama wawa. Idan yaro ya fara kuka, not all the time ake ɗaukar shi. Shi yasa idan kika lura iyayen da yana faɗuwa sai a kau da kai. Haka ne ko? Yana faɗuwa sai ku ga an kau da kai. In ya duba, ya duba, ya duba, ya ga ba a kallon shi, sai ku ga ya rarrafa tashi ya kaman bai faɗi ba. Jarumta kenan ake koya wa yaro. Sometimes zaki kwantar da yaro akan plain wuri, yayi ta struggling, kashin yaro ya fi ƙarfi. Mun gane wannan? Kashin yaro ya fi ƙarfi. Ba komai ba ne irin goyon yanzu, goyon AC, shi yasa yaron fat ƙarshe ya karye. Yaro ya je makaranta, tafiya wannan sai ki ga minti 2 yaro ya zama damuwa. Goyon problem ne. Zaki zo cikin mutane a moto, kin cike fatan nono, fatan ma gaci ya yamutse kamar wani roba, bakin gari. Ki fita da shi fata ki fita da shi fata can. Ga hammata wari, ga gashi ba aski, kazama ta yi haka babba babba babba, ya billah kan babu yaro datti, gida kamar wani kurkuku. Eh eh eh, kwarkwata.
Masha Allah.
Allah ya sa mu dace. Tarbiya awa ɗaya ya ka samu ya zo ya yi ƙoƙari dai. Kun gane ina kun dan faffado a gyara tarbiya. Da wannan nake cewa ku yi haƙuri, gidana da nisa. Mijina ina nan yana doka min kira, yana ce min, yana ce, "Precious, ina ki?" Yanzu har yanzu na ce masa, "Yohanes, ka yi haƙuri, na zo ne lecture, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri." Allah ya saka masa da alkhairi. Wallahi yana ƙoƙari, yana ƙoƙari. Ni har aure haushi na ake ji wai ina yaban mijina. Yayi ƙoƙari. Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Ubangiji rama wacce ya sa yana aljanna ina bin shi. Allah ya kada fita dukkan mu, Allah ya zauna da mu lafiya, ya mana ƴaƴanmu, ya ma ƴaƴanmu albarka da mazajenmu. Allah ya saka wa mazajenmu da albarka. Allah ya ƙara wa Nisa'is Sunna ƙarfin gwiwa. Allah Ubangiji ya sa da kuka zo lafiya, mai da mu dukan mu gida da mu lafiya. Ubangiji rama, Ubangiji ba sa mu don Allah abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan sa, na kuskure Allah ya yafe mana. Fasbanaka wallahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.